Gani yake so yake wani ikirarin ya samu matar aure?
Shashashan banza, shashashan wofi. Ni za ka gaya wannan maganar banza da wofin?
To wallahi bari ka ji. Duk matan da ke garin nan ka rasa wacce zaka nema sai mata gidan can, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. In dai ni na haife ka ba zai yiwu ba, ba za ka auri wannan yarinyar ba. Ka canja tunani.
Bari in gaya maka. Idan ka kuskura na sake ji an ce ka ma wuce ta ƙofar gidansu, sai kaga abin da zan maka.
Wallahi ni ma kuwa kaga daga nan sai in cire hannuna daga lamarin shi, ba ni ba shi. Yaro ya zama bai jin magana?
Shashashan banza, shashashan wofi.
To na rantse da Allah ka canja tunani. Ka canja tunaninka tun kan dare ya maka wallahi. Aikin banza, aikin wani. Haka kurin ka dinga wa mutane kawai yaro ba kai ba.
Ina jin ki.
Kuma ya ce min.
Ya ce miki me?
Kuma ya ce min zai faɗa a gida sai a zo a yi magana.
To wannan shine abin jin kunya? Kar ki manta fa ni fa ma'aifiyar ki ce. Bai kamata ki ɓoye min komai ba. Sai dai mu ci Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Ni za ki mai ɗan iska a garin nan? To wallahi baki isa ba.
Lafiya malam, me yake faruwa?
Wai ki duba yarinya nan, ta rasa wanda za ta yi soyayya da shi, wai sai wancan yaron Kamulu.
Kamulu, wannan yaron ɗan gidan matsiyata?
Shi mana. To bari ki ji in ga miki. Idan ma bacci kike ki farka, don wannan abun ba mai yiwuwa ba ne.
Lalle kin ɗauko kanki abin da ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ke, bara ki ji in ga miki. Daga yau, ke da kama yanzu idan na ƙara ganin an ce an gan ku da wai wani yaro wai shi Kamulu. Ta ke zan miki.
Taɓe ba. Malam, ka taɓa inda kiyayya ta koma ta zama soyayya?
Yau ba ga ba za ta janyo mana ba?
Anya malam, ba a shirye wannan yarinyar ba?
Ya rage nasa. Ni asirinsa insha Allah ba zai kama ni ba.
Ana magana wani kina kukan munafurci? To yanzu kika fara kuka, ba ki ma fara kukan ba tukunna. Munafukar banza, munafukar wofi. Wadda bata san mutuncin iyayenta ba. Mu za ki ɗauka wannan iskancin?
Kaga wani ikon Allah, ko ba dan Allah ba yanzu sun saduda, babu wata gaba ta ƙare.
Wa ya gaya maka za su saduda? Ai wannan abin tamkar ƙara rura wutar gaban nan yake.
Wai kana nufin ba sasanta tsakaninsu ba?
Wallahi ba su sasanta ba. Dan inda ka ga abin da ya faru ma jiya sai ka riƙe baki.
Kai cona, kai cona da irin wannan masifa. Wannan ai masifa ce.
Babban ma ba 'yar kaɗan ba, abin ya yi yawa. A unguwa gaba ɗaya sai zancen sa ake.
Ha, Kamilu?
Kada Allah. Munafikin banza, munafukan wofi. Ashe kai ila ina ganin ka mutumin kirki, ashe kai munafiki ne?
A'a, hira muke yi. Hirar gona muke yi. Hirar gona muke kamo.
Hirar gona kuke? Kullun na zo nan wurin ku dinga nuna kuna so na, ku ce wani hirar gona kuke? To shikenan, tunda hirar gona kuke ni ma bari in zo ku yi da ni.
Malam Sama'ila, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maladu.
Ikon Allah. Allah sarki.
Ya ba da gajiya.
Alhamdulillah.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Gida lafiya?
Yanzu kake tafi kenan.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yaya aiki ya jama'a?
Lafiya lau, lafiya.
Ya haƙuri da mutane.
Wallahi mun gode Allah.
Kai, kai.
Gode Allah.
Dan adam kayan Allah.
To ya zami.
Allah kyauta.
Ya aka yi ne? Hello.
Madalla. Malam Audu. Na yi maka karatun tashin hankali, to shi sa nace bari in zo in shaida maka. Malam Sama'ila. Malam Sama'ila.
Na ji, ina jin ka.
Wanda ka sani dai, wanda kuke dan takun saka da shi.
Na gane, na gane.
To Malam Sama'ila yanzu ya rikice ya hargitse.
To.
Muna tare da kai akwai aminci.
Wannan gaskiya ne.
Dangantaka mai kyan gaske.
Haƙo.
Yawwa. Wato Malam Sama'ila
Eh.
ya ci alwashin ɗaga ma hankali.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Yana bi gari na faɗan maganganu miyagu a kanka.
Eh?
Yi mana. Cewa ya ce idanka idansa. To ɗaya daga ci zai tafi lahira.
Subhanallahi. Me ya zafi haka?
Shi dai abin da ce zai kenan. To na ga cewa ni tsakanina da kai yadda muke da amintaka bai kamata in shiru ba. Domin ka san a bari ya huce shi yake kawo rabon wani. Wani kuma bai samu rabon ba sai sha wahala. To ka gani? Na gaya maka yake kyawun shiri a kansa.
Wannan gaskiya ne.
Ka san bahagon mutum ne, murɗaɗɗe ne, juyayye ne, hargitse ne.
Haƙo, haka magana ka.
To shi ne nake gaya maka.
Abin da za a yi.
Na?
Zan shiga nima daga yanzu, ba wai in ce daga yau ba, daga yanzu zan shiga cikin gida in zama a cikin shiri.
Kyakkyawan Yawwa. Mugu ne kamar tare da ka san shi wato Sama'ila.
Babu matsala. To.
Tsohon mahaukaci ne warkewa ya shigo jama'a.
A da alama.
To amma abin da ke gudu da Allah kar ka gaya masa.
Eh. Hawa, hawa.
Ka san shi din ayi da yake tsohon dan duniya ne kansa a murɗe yake. Wallahi sai bige ni.
Na faga alama.
Yawwa, to kar a zo ga irin wannan Ko mata kar a gaya wa.
Na fa komai. A karkada.
Ka san mata akwai zance. Fa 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 akwai zance.
Karkada.
Ina da
Ai ba abin da ce da kai sai godiya.
To, Allah na gode.
Daga yanzu na shiga shiri.
Yawwa! Ka ɗauka!
Sai mun haɗu, sai mun haɗu.
Kai abin da za ka yi. Da safe ya gama haɗuwa. Yawwa! Bari in auna can zaman lafiya ya ƙare.
Ƙare ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ma Sama'ila. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zama yanayi jimiri haƙuri ake akwai
Barka da rana.
Malam Labaran.
tsanani ga
Malam Labaran ya gida.
Alhamdulillah.
Lafiya dai?
Abin da ya kawo ni.
Eh.
Na zo in shaida maka irin balahirar da Audu ya shirya maka. Wannan Audu mu taɓa ganin shi ɗan mutum irin Audu ba.
To me yake faruwa kenan?
Hankalinsa a tashe ina neman ka.
Ni yake nema?
Kwarai da gaske.
Shi da kansa yake nema na?
Ina gaya maka Abujajan. Ya ɗauki tsauran mataki a kanka.
Shi Audun yake faɗan wannan furucin.
Kwarai.
In ya haɗu da ni zai ɗau mataki.
Eh. To ai ni ma shi sa na hango haka ɗin. Saboda yanzu neman da yake maka ya ce ya zo ina son ganin ka Abujajan. Ya ɗauki tsatsauran mataki a kanka. Wanda inda kuka yi aran gama kuka yi arba. To ko a kai ko a shi.
Eh?
Wani zai auna lahira. Eh mana.
In ji shi.
Ji shi.
Malam Labaran, ka kwantar da hankalinka. Ni na san matakin da zan ɗauka akan Audu. Idan ya san wata ai bai san wata ba.
Ya kamata ka ɗau mataki. Domin mutumin nan idanka idansa akwai haɗari a cikinsa. Domin duk mutumin da ya ce da kai zai ɗau mataki a kanka kafin ya yi kai kuma ka mai da martani ka rama.
Ai ba sai ka faɗa ba.
Yawwa.
Na san kai masoyina ne. Ni na san matakin da zan ɗauka a kansa saboda ya ɗauko kansa da alaba ga mu. In dai a kaina ne. Malam Labaran, na gode.
To ni na gama aiki na. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Wannan haka yake.
Eh. Amma kana ji ko?
Ina jin ka.
To Allah kada ya saki ya sani. Malam Audu mugun mutum ne sai sare na banza wallahi.
Tsakanin ni da kai ne fa. Kuma Malam Labaran. Ni zai ga abin da zan masa. Kafin ni ya ci mun ni zan ci masa. Ni zai ga maganar banza? Ai in bai mun ba ni zan masa tukunna zai gani kuma. Kar ka damu. Malam Audu, dama gidanka zan je yanzu nan.
Ni ma gidan naka nan.
Na ji duk wani kuri da kake yi.
Ni ma na ji.
Wallahi hawani ya ka take yayi ramata.
Abin da nake so in gaya maka. Kai wa ƴarka ce kai ta ƙara kula ɗana.
Ni nake da mace ko?
Eh,
To duk sanda na ga ɗanka ya zo ƙofar gidana za ka ɗauki mushensa. Ka ji dai abin da na gaya ma ko?
Ƴar kaɗan banza. Kaɗan banza. Me zai da ita?
To, bari ka ji. To, ni ne mai bayarwa ko?
Eh, kai ne.
To ba zan bayar ba.
To, Bari in gaya maka.
Na dai gaya ma. Me za ka gaya mun?
Saƙo ne. Ka je ka gaya mata. A duk ran da na ƙara ganin ta ta kula ɗana. Ka shirin zuwa ka ɗau mushenta.
Mushen ta zaka ɗauka.
Na dai shaida maka dai. Ka ji abin da na gaya ma dai.
Kai.
Allah wallahi ka ji abin da na gaya ma.
Wallahi na gaya maka.
Allah wallahi.
Wallahi na gaya maka.
Ko za mu abin nan ne ne?
To a gwada mana.
Allah wallahi tallahi.
A gwada.
Kai kai. Ba kyau wallahi.
Sai dai ka zo ka ɗauka wata. Sai dai ka zo ka ɗauka wata.
Kai.
Wallahi ka kiyaye ni.
Wai yaushe za ki siya mun ankon antinan ne? Kin fa san saura kwana 6.
Ki bar ni da abin da yake damuna. In ji da abin da ke damuna.
Ke fa kika ce za ki yi mu.
Kuma yanzu na fasawa.
Yanzu shikenan sai na zama daban a cikin ƙawaye.
Ni da wannan surutun ma da kike ta yi, tashi kika ɗauki abin ɗiban ruwa kika je kika samu mura ruwa muka ɗora girki zai fi mana.
Ni gaskiya ai mu.
A haka zan yi miki ankon, ina sa ki abu kina yi min gardama?
To na daina.
To in dai kin daina, tashi ki ɗauki abu ki je ki samo mana ruwa ki dawo. In kika dawo na baki kuɗi ki siya anko.
To inna.
Adama, wallahi ba ta saku ba. Duk wanda ya taɓo ni wallahi ya taɓo masifa da bala'i a garin nan wallahi. Kina ina ne ne?
Akwai tsanani gaba.
Kada kuke wannan hayaniya.
Sai da wata saka ta mutumin mana.
Wani abu ne kuma faruwa?
Na je na masa kasheji na ƙarshe akan yaran sai fitar ka harkar ƴata. Idan ba haka ba duk abin da ya biyo baya wallahi tallahi shi ya siya.
Na goyi baya da haka malam.
Bara ki ji. Wallahi wannan shine magana na ƙarshe. Daga yau in na sake gani ki kin sake zama da yaran nan. Wallahi sai na ci mutunci kin na ga baki da mutunci. Mara mutunci tunda baki san abin da yake ciwo ba.
Sai abin da ya faru ita ta janyo mana. Ta karya ta shasha.
Na je gaya mata. Gabara na ki.
Ni ma za ki je ki ƙarasa min da aiki na, ki je ki ɗebo min ruwa ta shasha wanda bata san ciwon kanta ba. Mara hankali.
Ƙawata, sai yanzu? Allah na ɗan yi wani aiki ne a gida. Ai ya kamata.
Da ni ma kusa gama kika zo.
Sai mu tafi gida kenan.
Mu tafi gida.
Kin ji na faɗa miki wannan shine kasheji na na ƙarshe. Matakin da zai biyo baya shine matakin zan ɗauka.
Na goyi da bayan hakan malam. Ina bayan ka. Ni ma kuma shine sharaɗi na.
Barki jin gaya miki, wallahi duk ran da aka ce min an gan shi da wannan yarinyar sai kuma ya yaba a yazakinta.
A ranan nan ni ma zan sallawa ma duniya shi. Ya je can ya ƙarata abin da ya ga dama. Haka kurin ai yaro ba hankali ya rasa wacce zai nema a garin nan sai 'yar gidan maƙiyanmu. Duk matan da suke garin nan wallahi da sake, wallahi da sake, tabɗi. Lallai ma kam.
Abokina, ba na ganka kai kaɗai haka, me yake faruwa ne? Bismillah. Me yake faruwa ne?
Ilu, wato abin da yake faruwa, abubuwan duniya ne gabaki ɗaya sun ishe ni. Bai kamata ka gayan wannan kalmar. Kai da zaka ji wani ya faɗa min wannan kalmar, ai faɗa da kai. Amma kai kake jifa na da wannan kalmar, haba Ilu.
Haka ne Kamilu, ita gaskiya ɗaci ne da ita, amma dole sai na gaya maka. Dole ne sai na gaya maka, saboda hakan shine kaɗai zan nuna soyayya ta a gare ka in na gaya maka gaskiya. Bari fa ba shegiya bace da ubanta.
To shikenan, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amma fa waken nan yayi kyau.
Ah, wallahi fa aiki yayi kyau. Wallahi. Dinde? Ni fa sai yanzu wallahi nake ganin wannan abin da ya faru babu laifin ki a ciki.
Ni kaina haka na gani wallahi.
Ai ku ne baku fahimci haka ba, ni dama tuntuni na san da haka.
To Allah ya rufa asiri ya zaɓan mana abin da ya fi alkhairi.
Amin ƙawa, mu sha biki mu more mu sha kiɗa mu gwangwaje.
Zama yanayi jimiri haƙuri ake, akwai tsanani gaba idan an riƙe ba albishiri tsakani fari yake.
Aikin banza aikin Ke da kika san an yi kare ya ɗauka?
Habiba, me yasa kike irin haka? Kina ganin ita ta sauwaƙe wa kanta amma ke kin ki sauke ma kanki.
Ke kuma me naki a ciki? Ko gulma ne da kini bibi?
Gaya mata ne.
Gaba biyu ta kai manzali har kowa ya fake.
Ke yarinya dakata ki ji. Ni idan na rena kasuwa wallahi tallahi ko sautu bana bayarwa, ballantana na je na kafa hajata a cikinta. Ƙarya kike yi wallahi, baƙaryaciyar banza maƙaryaciyar wofi. An dai ji kunya. Ke yarinya, wallahi ki iya bakin
Kata kata da ke a nan gurin.
Ke ki rabu da su. Dan Allah ki share su ki ci gaba da aiki.
Kan ma ta rabu da mu.
Gaskiya ba rigima muka zo ba, aiki muka Kaga aiki da cikawa.
Kan ma ta rabu da mu. Mu abin da Rigima.
Ai abokina, shawara biyu ce. Ko dai ka rabu da ko dai ka haƙura da ita, ko kuma ka tsaya akan bakanka.
Wato ni ma na yi tunanin haka. Na rabu da ita. To amma sai na ga idan na rabu da yarinyar gaskiya ban mata adalci ba.
Eh, kuma ni ma na yi tunanin hakan. Idan ka rabu da ita kar ta zo ta shiga cikin wani halin kuma.
Shi ne. To kai ma ka goyi bayan in ci gaba da mu'amala da ita kenan?
Eh mana, idan dai har hakan yana nufin zai kawo maslaha tsakanin iyayenku, ai sai ka ci gaba da mu'amalarka da ita kawai.
Kin ji abin da yake cikin raina, kuma da shi zan tafi babu gudu babu ja da baya.
Haka ne. Ni ma abin da yake cikin raina kenan. Kuma ina tare da kai a koda yaushe.
In dai mun tafi da shi a haka, za mu kai ga gaci, ko ba yanzu ba.
Allah ya sa.
Amin. Wai a ina muka kwana ne a cikin maganar?
A inda muka kwana mana.
Inda muka kwana kamar ya?
Kai ai ka fi ni sanin mana.
A ni ban sani ba, kin ga dan Allah dan Allah. Me ne wani na wani dariya? Kike mana. Kai. Ya zan gani haka? Baba.
Uban waye baka izini ka zo ƙofar gidan nan?
A baba.
Ke shiga ciki.
A'a. A'a. Barka ce.
Ke, me haka ne? Wai me yake faruwa ne? Ba da ke nake ba, ina magana kin mun shiru?
Ina.
Baba ka tsaya ka fahimta dan Allah.
Za ka saurari abin da zan gaya ma ko ni zan saurari abin da za ka faɗa? To bara ka ji in gaya ma, daga yau kan na sake ganin ka zo ƙofar gidan nan da sunan wani ka tsaya da yata da
Baba dan Allah ka.
Ba za ka tafi ba na ce? Ba za ka tafi ba? Ka dan mara kunyan yaro?
Baba kuma Allah. An ɗan iskan yaro kai. Mara mutunci. Ɗan ci kwal ubanka tukunan ga ɗan iskan da ya sake turo ka ƙofar gidan nan. Matsiyaci ko ɗan matsiyata.
Ba ci kwal ubanka. Ke kuma za
Ikon Allah, ku ji min yarinya fa, ina ta magana ta ki magana?
Tana ina ta shige ne?
Tana ɗaki.
Buɗe ƙofar na ce da ke. Zan ci mutuncinki.
Malam, wai me yake faruwa ne?
Can daga ta da wannan shashashan yaron, wai tana tsaye dan gidan wancan banzan mutumin?
Wai kana nufin dama yaron nan ne ya sallama da ita?
Shi ya sallama da ita mana. To wallahi ba ta sauko ba. Ba za a mai da ni mutumin banza a cikin garin nan ba.
Ai ni ban sani ba. Kawai zuwa aka yi aka ce min ana sallama da ita. Ni na ɗauka ma Ahmadu ne.
To ba shi ba ne. Wallahi za ki ga yadda za mu yi da ke.
Ai ko ba za ta saku ba, bindiga a ruwa. Dole ne ta gane kuskurenta.
Ba zuba mu.
Ke, ki buɗe ƙofar nan fa. Ba za ki buɗe ƙofar nan ba?
Ba za ki buɗe ba? Za ki ga mutanen garin ku, za ki ga yadda za mu yi da ke. Allah.
Lalle yarinyar nan ba ta jin magana. Lalle ko yanzu za ki gane cewa
Za ta gane me?
Kuskurenta. Dan za ta ga ba daidai ba a tare da ni wallahi.
Lallai hinda wuyanki yayi kauri wallahi.
Usman, kana ji na? Wallahi ni ne Kamilu. Hakura zan da yarinya. Ga 'yan mata nan birjik, sai ka zaɓi wanda kake so.
To ai kuma ni idan ni ne shi ko ba zan haƙura ba. Hakan zan ta har sai haƙata ta cimma ruwa, sai burina ya cika akan ta.
Ai ko da ka haɗu da wahala wallahi, baƙa ƙirin.
Wahala kuma? Wace irin wahala? Daga yin ƙoƙarin ya je ya taimake ta, ai idan ya haka tamkar jihadi yayi.
Kai kai kai. To dama ina jin ka kake daɗa ingiza shi. Wallahi kai shi za ka yi ka baro shi.
Ai babu wani zancen ina ingiza shi ko in kai shi in baro shi. Ina zan kai shi in baro shi? Ai babu inda zan kai shi, gaskiya ce dai kawai. Gara ya lallaɓa ya aure ta, duk menene a ciki.
Allah ya ba da sa'a. Abin da zan iya cewa kenan.
To kaga yanzu duk ba ma wannan ba, ina alƙawarin mu da kai ke?
Kai fa dama ba a taɓa kayan ka a zauna ƙalau.
Au, dariya ma kake yi? Wanne irin kuma ba a taɓa kayana a zauna ƙalau? Ai gaskiya ce. Kullum haka kake cewa, idan ne magana sai ka ce ai kana sane kana sane. Ai biya ki karewa.
Ina sane, ba fa ce maka ne na manta ba. Ina sane da alƙawarin da kuma zan cika.
Alƙawari ne fa, ka san dai muhimmancin alƙawari.
Na sani. Ka ƙara min lokaci, ina sane.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Amin.
Na'am.
Kina kwa tunanin auren Hinde da Kamilu kwani kam zai yiwu?
Ai kuwa al'amuran nan nasu ba mai yiwuwa ba ne ba. Saboda kin ga kuwa tsakanin iyayensu ma su karan kansu ba ƙaunar junansu suke yi ba.
To ni ma abin da na gani kenan. Su ko sai soyayyar su suke, ba abin da ya dame su. Mahaukata ba su san me zai je ya dawo ba.
Taurin kai ne kawai irin nasu, saboda kin ga al'amuran nasu ma da taurin kai a ciki, ba mai yiwuwa ba ne, su karan kansu ma sun san ba zai yiwu ba.
To amma ku ta soyayya haka kuma ku kun san wannan lamari bai zama lalle ya ɗaure ba. To kin san me za a yi? Zuwa za mu yi mu ba Hinda shawara. Mu ba ta shawara.
Shawara?
Yi mana.
Lallai. Ai ku sai da ke ki ba ta shawara. Ni dai nawa ido ne kawai. Saboda kun fi kusa. Bari ma kin ga ba shegiya bace ba, dama tana da uba.
Shikenan dai, tunda haka kika ce. Sai mu yi mata addu'a Allah ya rufa asiri ya zaɓa masa abin da ya fi alheri.
Amin dai.
Me yi mu yi mu kai wannan. Rana yi take ta yi wallahi.
Ya kamata.
Kan zafi ƙona take, gaba biyu ta kai manzali har kowa ya fake. Dama ai sauƙi yayyafi mai zuciya ta jike. Rana ta yi zafi, inuwa kuna babu mafaki, wuta biyu.
Yana ya gaji fuskar ka butu butu haka ba bakin gani. Ranka ya ɓaci, me ya faru? Wayan tambaye ka do Allah da Allah. Ina ka nufa yanzu?
Zan bi duniya ne baba. Babana ne ya kore ni.
Wace da kai duniya ta zama uwa? Ka ce wani uwa duniya. Billahi zai tattara ka za ta watsar da kai. Ba inda ya dace da kai irin gidanku. Yanzu ka kamo hanya ka taho, rai a ɓaci. Ko? Babu ban san gaya min me ya faru, me ya faru, me kai masa?
Dalilin da ya sa
Ka san inda dare ya maka, kuma kada ka kuskura da ƙara ganin ƙafarka a cikin gidana.
Kai tun da burinka kaga ka ɓata mun, to ka kwashi kayanka ka je. Ka je ga duniya nan ai da faɗi. Kwashi kayanka
Dan Allah in naki haƙuri kake mabaki.
Rufe min baki. Wani kar a mai baki. Kwashi kayanka, ai duniya da faɗi ko?
Ban haifi ɗan da zan sa doka a gidana kuma ya ci gaba da zama a inuwata ba. Baka isa ba.
Tun da burinka ka bakanta min, to wallahi kai ma ranka sai yayi baki. Ɗauki. Ba na son ganin ka a ido na ma. Za ka bar gidan nan ko ba za ka bari ba ne? Mara mutunci, ana yi maka faɗa ba ka jin abin da ake faɗa. Ko kunya baya ji. Malam, wannan wani irin yaro ne?
Zama yanayi jimiri haƙuri ake, akwai tsanani gaba idan an riƙe ba albishiri.
Kai, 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 kai,
gora fari yake.
Yanzu Malam Audu da hankalinsa da tunaninsa aka yi wannan harka. Eh? Shin wai ba dan uwansa ba ne? Eh? Shin ko da yanzu inda uban yari na ma bai da rai, shi ba bai ɗaukar yariyar nan bai ya aure da ita? Eh? Balle abu kuma dangantaka haɗin zumunci? Ha, amma abin da bai mun daɗi. Wai yanzu da ka ɗauko kayan ka taho. Yana ina ka ɗauko kayan ka taho?
Yana gida.
Yana gida? Zo mu je. Mu je.